الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ma'ana tilka qissatur rusuli, abin da aka ambata a baya wani sashi ne ko ɓangare ne na kissoshin manzanni. Su ko manzanni din faddalna ba'dahum ala ba'd, min fifita sashin su akan sashi, wani ya ɗara wani daraja ba don matsayin su ɗaya ba. Minhum man kallama Allah, cikin su akwai wanda Allah ya yi magana da shi shi da shi, Annabi Musa alaihi salam kenan. Wa kallama Allah Musa taklima wa rafa'a ba'dahum darajat, Allah ya ɗaukaka waɗansu darajoji masu yawa, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar Annabi Ibrahim, duk suna da darajoji masu yawa. Annabi Ibrahim an riƙe shi a matsayin khalil, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Haka manzon Allah ma khalil ne, doriya akan haka kuma shine sahibu liwa'il hamdi yawmal qiyama, sahibul maqamil Mahmud wal hawd al mawrud sallallahu alaihi wasallam. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Al maqamul Mahmud manzon Allah ne kadai ke da shi, ba wani annabi ko manzo cikin manzanni da zai yi hamayya da annabi wajen samun wannan matsayi, ko ya turmutsutsu da annabi wajen samun wannan matsayi, shi kadai ne mai shi sallallahu alaihi wasallam. Shine wa rafa'a ba'dahum darajat wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinati, mun baiwa annabi Isa dan na Maryamu al-bayyinati hujjoji, rayar da matacce, warkar da mai ciwon albaras, warkar da mai makanta, duk da izinin Ubangiji. Wa ayyadnahu, kuma mun karfafe shi bi ruhil qudusi, da ruhi mai tsarki shine mala'ika Jibril. Wato duk wannan wato bayyana mana matsayin annabawa daban-daban kenan. Wannan aya na nuna lalle waɗansu sun fi waɗansu a cikin su. Amma akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim na Abu Huraira. Wani musulmi suka yi rigima shi da wani Bayahude, sai Bayahudan wajen yin musu da rantsuwa a cikin musu sai ya ce wallahi allazi faddala Musa alal alamin, ina rantsuwa da Allah da ya fifita Annabi Musa akan dukkan halittu. Sai wannan musulmin ya jawo shi sai kwaɗa masa mari, ya ce ƙarya kake, Annabi Musa bai fi annabi Muhammad ba. Sai aka kai kara aka faɗa manzon Allah ga abin da ya faru. Sai manzon Allah ke cewa la tufaddiluni alal anbiya'i ko la tukhayyiruni bainan nasi ko bainal anbiya'i, kar ku fifita ni akan sauran annabawa. Yace za a busa ƙaho kiyama na tashin kiyama, sai in fito daga cikin kabarina, sai in ga Annabi Musa yana riƙe da wata fila cikin filolin al'arsh, wata gwafa cikin gwafannin al'arsh. Ban sani ba shin an tayar da shi ne kafina ko kuma a'a dama shi da aka yi busar mutuwa bai mutu ba, an sakan ya masa da suma da ya a nan gidan duniya lokacin da ya nemi ganin Allah, aka sumar da shi bayan ya ga haske. To wannan ce ta sa kuma da aka yi busar mutuwa ta ranar tashin kiyama wadda kowa zai mutu shi bai mutu ba. Manzo Allah ce ni ban sani ba. Sai kawo wannan hadisi. Shine Ibnu Kasir ce to kaga wannan hadisin sai muga kamar ya ci karo da wannan ayar. Gashi ko hadisi ne sahihi, ba wata masakada ta da'ifantar da shi dan ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Shine Ibnu Kasir sai ya hada tsakanin hadisin da ayar cewa manzon Allah ya faɗi haka ne dan tawazu'u, ɗaya daga cikin hanyoyi kenan. Amma shi da kanshi ya san cewa yafi sauran annabawa, amma ya faɗi wannan dan tawazu'u. Ko kuma ya zanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka cewa kar a fifita shi akan wani, in ya zanto an yi hakan ne dan a wulaƙanta wanda aka fifita din. In dan ka wulaƙanta wanda ka fifita annabi kansa cikin annabawa ne to bai dace ba, dan wulaƙanta kowane annabi ridda ce, wulaƙanta annabi Isa ridda ce mu a musulunci, wulaƙanta Annabi Musa ridda ce, fita ne daga musulunci. Da mutum zai zagi annabi Isa ko ya zagi Annabi Musa a wurin mu, wato hukuncin sa kisa ne dan ya ridda. To kaga in mutum zai fifita manzon Allah dan cin mutuncin waɗancan annabawa, to shine manzon Allah ya hana. Ko kuma waɗansu daga cikin ababen da Ibn Kasir ya faɗa wanda in kun koma za ku gani.
Allah ce walau sha Allahu maqtatala allazina min ba'dihim, da Allah ya ga dama maqtatala allazina min ba'dihim min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, da mabiya annabawa ɗin nan ba su yaki ba a tsakaninsu bayan shuɗewar annabawan, tare da cewa ga hujjoji sun zo. Da Allah ya ga dama da ba su yaki ba, ma'ana da ba su kashe juna ba, da ba su faɗa, da ba su rinka yakar juna ba, walakin ikhtalaf, amma sun yi saɓani. Faminhum man amana, cikin su akwai wanda ya imani yawan zukan abin da annabin sa ya zo da shi, wa minhum man kafar, daga cikin su akwai wanda ya kafirce ya bijire wa koyarwar da annabin sa ya zo da shi. Walau sha Allah, da Allah ya ga dama maqatatalu, da ba su yi fada da juna ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid, sai dai Ubangiji ta'ala yana aikata abin da ya ga dama. Mai ma'ana akwai boyayyar hikima cikin kaddara yadda suka yaki da juna ko suka yi fada da juna. To abin da muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Muna jan hankali dangane da masu zuwa kiyamul laili, musamman mata. Ba shi halatta mace ta taho kiyamul laili sai ta samu izinin mijinta ko ta samu izinin mahaifinta ko wakilin mahaifinta. Kamar yadda bai dace ba abin da waɗansu mata suke na tahowa da yara ƙanana su azabtar da su cikin sanyi, yaro yayi ta kuka, biki samu natsuwar kin ji karatun sallah ba, biki samu natsuwar addu'a ba, biki bari waɗansu sun yi ba. Dan haka muke haɗa su da Allah, duk waɗanda suke da yara ƙanana dan Allah su rinka zaunawa a gida su yi sallar su, in sun yi a gida Allah ya karɓa. Ko mun yi musu alƙawari za mu sa su a cikin addu'a a masallaci insha Allah. Allah ya mana gafara, Allah ya ji kanmu.